Sojojin Isra'ila sun sanar da cewa sun kai farmaki ga babban kwamandan rundunar Hezbollah Haitham Ali Tabatabai. Wannan farmaki da suka yi iƙirarin kaiwa sun tabbatar da cewa sun halaka shi kamar da rahotanni suke bayyanawa, yayin da suka kai a wani ɓangare na Dahi da ke a babban birnin Beirut na Lebanon. Jami'an Isra'ila sun bayyana cewa wannan farmaki ta sama da suka kai sun gudanar da shi ne a unguwar Tadeh da ke kudancin birnin Beirut, kuma hakan ya kai ga hallaka Haitham Ali, wanda ke ɗauka a matsayin gagarumi babban kwamanda na ayyukan soji na ɓangaren Hezbollah, kamar yadda rahotannin IDF ɗin suka tabbatar. Lamarin ya ƙara dagula halin da ake ciki a iyakar Lebanon da ɓangaren Isra'ila, inda tashin hankali ke ƙara ta'azzara tun bayan ɓarkewar rikicin Gaza. An ce wannan kwamanda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin soji da suke da alaƙa da tsara farmake-farmake na Hezbollah a Lebanon da Syria, kuma wannan kisa nasa, wato idan ya tabbata, zai iya jawo wani sabon zagaye na ramuwar gayya martani daga ɓangaren Hezbollah, musamman a yankunan da take da iko a ɓangaren kan iyaka. Wannan yana zuwa ne daidai lokacin da takaddama take ƙara ɓarkewa tsakanin ɓangarori guda biyun da ke ci gaba da ƙaruwa, lamarin da ya haifar da fargaba da kuma faɗaɗa rikici zuwa wani yanki mafi girma a Gabas ta Tsakiya. Wannan kisa da Isra'ila ta ce ta yi na Haitham Ali, wanda ake ɗauka a matsayin gagarumin al'amura, wato wanda za su haifar da wata sabuwar takaddama. Kuma wannan shine babban kwamandan rundunar soji ta Hezbollah, kuma hakan ya nuna wani sabon babban mataki na rikicin da ya daɗe yana ƙara zafi tsakanin ɓangarori guda biyu. Wannan shine ake danganta shi da ɓangaren tsara dabaru ta ɓangaren Lebanon da Syria, musamman shirya manya-manyan farmake-farmake a yankin kamar yadda Isra'ilan ta bayyana. Jim kaɗan bayan hakan an ga Firaministan ƙasar Isra'ilan ya fito yana wani jawabi akan wannan al'amari. To idan ya tabbata, lallai akwai al'amura masu ƙarfi da za su iya faruwa nan ba da jimawa ba. Isra'ilan ne sun ci gaba da murna akan cewa ɗaya daga cikin cibiyoyin Hezbollah suka farmaka a Beirut. Hakan yana nuna cewa Isra'ila tana mai da hankali akan manyan kwamandoji da suke da tasiri kai tsaye a fagen yaƙi, ba kawai kan ɗaiɗaiku na mayaƙa ba. Wannan kuma babban alama ce ta irin rikicin da ka iya shiga wani sabon yanayi. Wani yanayi na farmakar manyan shugabanni wanda hakan zai haddasa ramuwar gayya ko martani mai tsanani. Masana tsaro suna ganin wannan lamari yana iya ƙara zafafa tashin hankali a iyakar Lebanon da ɓangaren Isra'ila idan farmake-farmake na rokoki ya ci gaba da faruwa a tsakanin juna. Hezbollah dai tana da al'adar ramuwa ga kai martani ƙasurgumai manya daga cikin manya-manyan su idan har ya zama cewa sun samu wato cimma ajali irin haka. Don haka ana ganin akwai yiwuwar ƙarin farmake-farmake a makonnin nan masu zuwa. A gefe guda kuma al'ummar Lebanon tana ci gaba da bayyana alhininta da kuma rashin tabbas akan abin da ka iya zuwa ya je ya dawo. Amma har yanzu ba a ji daga bakin su 'yan Hezbollahin ba dangane da tabbatar da rasuwan wannan kwamanda da Isra'ila take ikirari ko kuma akasin hakan. Musamman ma wannan lamari ya faru ne a Dahiyeh, wuri ne da ake yawan kai farmake-farmake, wato wanda ita Isra'ilan ta daɗe tana zargi akan ana kitsa wasu al'amura na Hezbollahi a wannan waje. Gaba ɗaya dai wannan hari yana iya zama wani sabon babi da zai ƙara tsananta rikici tare da yiwuwar jawo wasu sauran ƙasashe na yankin su shiga cikin wannan rikici idan abubuwa suka ci gaba da sake faruwa kamar irin haka. Amma har yanzu dai ba a ji daga bakin 'yan Hezbollahin ba a halin da ake ciki yanzu. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura yayin da ake tunanin wuta ta kwanta kuma wuta tana ƙoƙarin tasowa ne? Shin menene ya sa tsawon lokaci Hezbollah ta yi shiru bata ci gaba da dawowa da ƙarfin farmakin ta ba a halin yanzu? Shin kuna ganin za ta iya dawowa a wannan lokaci ko kuma shiru da jinkiri shi ya fi mata alkhairi fiye da ramuwa cikin fushi? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.